Baka isa ba wallahi. Gashi kai ma.
Maƙota.
Kar ku sake ku ba da ahod ɗin nan, zai zama muku tashin hankali saboda kin Allah. Ina cikakken ɗan Kano, haifaffen ɗan Kano, iyaye na ƴan Kano, sannan kuma cikakken ɗan kasuwar Kwari. Ba wanda ya kai ni kadara a Kwari, ba wanda ya kai mu arziki a cikin Kwari. Ku rasa wanda za ku karrama sai bako mara rana wanda bai amfana kowa komai a garin jihar Kano ba.
Yan ne haka? Me haka ne wannan? Hauka mana, sai ka tambaye shi, ga tunan kana gani yana nuna hali.
Lalle dole ka ce ba ni da hankali mana, tunda an ɗauko mata tana tsakiyar ƙarshe, wannan ya gaisa da ita, wannan ya gaisa da ita, kowa ba a san me ya ɗauka ba ko?
Ai wani ba zai iya ɗauko mata ta fito dan ba ta gaba. Ni ko mata nake da ita tun ka ɗauka ta sawa a gaban mota, shi sa na fito da
Kai Alai Beta, wai kai me ya same ka? Wani irin hauka ne yake damun ka? Ya mutane sun taru suna baka haƙuri ka ki hakura, me dalili?
Ha, bala kenan mun gama ɗora ma da ko ka zama mutum ko ka sa shirin kamaraya omo ya kala ma sharri ko dole ka yi magana. Sai na tarwatsa taron nan ba za a yi lafiya ba, dole sai an tashi.
Maƙota.
Munafuka. Kika ƙara kallo na sai na watsa miki ƙasa a ido.
Ni ne kana kira munafika?
Eh, ke munafuka.
Oh!
Me?
Menene ne? Ni ne ka yi wan wan wan.
Na faɗa.
Bai zai ƙyale ka ba. Zai je ya yi da Mama Asiya ne.
Daidai yake da ke.
Kada ka kwala mi si hannu jare. Sai ke dan iska yaro. Mama Asiya, ina Mama Asiya?
Yaya?
Ina Mama Asiya? Mama Asiya ya pata. Ya pata Asiya. Zai yi kuka da ido rẹ.
Ke za ki kuka ba ita ba wallahi. Ke ki fita fita ke ta.
Bai zai fita ba.
Ba ki fita ba?
Bai zai fita ba.
Zan dasa bom ɗin da zai fashe a cikin gidan nan. Gyaran sa wallahi sai dai Allah. Zai wuya bil adama yayi.
To dan Allah dan Annabi ki hada. Idan kin hada sai me?
Maƙota.
In kana son kaya kowane irin ne ka
Allah kare gabanka da bayanka. Bari in gaya ma duk wani wanda yake takama a cikin kasuwar Kwari yana harkar atamfa, mu ne iyayensa. Mu ne atamfa kuma mu ne Kwari. Mu mun fi ƙarfin wanda suke sai da ɗaiɗai ko bi ko dozin.
irin wa'azi.
Mu ne nan yan dila dila. Dan dayo, ka je gobe ka zo ka karɓi na cefa ne.
Dan dayo kuma zo. Wani in ya gaji tsiya, wani kuma arziki ya gada. Saboda ka ga wannan ka je a yi ce fa ne, amma ka riƙa sanin irin inuwar da za ka riƙa zama.
An gama.
Saboda in ba ka bautar za ka kwana da yunwa. Yanzu dai ka ga misali.
Godiya nake. Nan rumfatin da ba ta tsoho ba ce, duk ranar da na ƙara ganin ka gitta a ƙofar shagon nan sai na sa ma'aikata sun kama ka ɗan dayo. Tun da kai ɗan maula ne kai.
A ganka a barka sai ta Allah ta yi, ka zama ciwon ido sai haƙuri.
Wannan haka yake. Wallahi sai ni
To a haka za a ƙare a roƙo ɗan dayo a bambaɗanci da maula.
ne nan fitila gatan birni, in babu ni ma shagon ba kasuwa. Ta yaya ma za a yi ɗau ya ni in baka? Ba dai ni ne mai bayarwa ba? Ai ko ka zo hannu.
To wallahi ka yi kaɗan kuma baka isa ba, bari in gaya ma yadda ka fafata da ni a kasuwa na ƙyale ka a neman aure kuma baka isa ba wallahi.
Hawar.
Yarinyar ma da muke santa addini za a yi wa hidima ba wani abu ba. Yarinya ce take yawo kwararo kwararo, na ce bari in yi wa addini hidima. Yar shisha, yar hotel, a kama mata ta kama. Ai ka ba tarihi a kasuwa.
Eh, da na yi me?
Tsakar dare masu gadi suka kama ka kana binne laya. Wa kake binnewa?
Eh, na yadda ai na ku binne binnen ne yasa ni ma na yana wa binne binnen ku na gani kun fara yi. Ni ma na manaja.
Kuma zan gaya ma ɗan garin nan ne ni.
Yawa, gari a'a kai ka yanke garin cibiya, kai ka yanke, ni kuma zan tabbatar ma da cewa bako ne ni, amma kuma na kafa a garin.
Duk abin da ya same ka ni ne.
No credit, nothing like that.
Allah ya isa. Me kake ce mai? Me kuke tattaunawa?
Ka je makaranta mana, ka je makaranta ka ji abin da muke cewa.
Na tafi ɗakin Allah ma sai an bi ni da masifa. Na tafi Saudiya ka ƙwace min kwastoma.
Ikon Allah.
A nan baka bar ni ba a kasuwa. Kwastoma na masu kawo min kaya 'yan Cana baka bar ni ba.
What?
Ka kashe ni ka huta. Insha Allah kuma abin da ka shuka shi zaka girba. Cin duniyar taka yayi yawa. Wannan kiyayya ta yawa da ake min a cikin kasuwan nan wallahi. Ni da kai wani zai kashe wani.
Ba kisa, ba kisa. Na san mutuncin kaina, ba zan tsaya a yi ya gari gada ni a fili ba.
Ni ban sani.
Amma ƴar ƙasa za ka sha ƴar ƙasa wani. Why, where is my money?
Moni yana gurin an saka bula ya kanzo. Yana gunsa.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Yardar ka ce Allah ga lokacin yayi, ikon ka ne Allah mai kunu ya sha shayi.
Amarya.
Maƙota.
Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki.
Zaman ɗaki wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ki, ki ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, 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 ya shige ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ga shi kan ɗaki, ya ƙuddura wa mai gida ɗan zaman ɗaki.
Yawwa.
Baka ji ba ina ta magana.
Zan tsaya mama.
To abin dai dake so in gaya maka, abin dai da aka saba ne yau ma dai kayan abincin gidan nan ranka ta kaf ya kare, ba mu da wani abu da za mu sarrafa a cikin gidan nan.
Eh. Ni kuna bani mamaki. Mata me yasa ba ku da lissafi na lokacin? In mutum ba shi da shi ku kuma sai ku dan samu ku agaza ku san yadda za ku taimaka. Me amfanin wannan lockdown din da aka yi?
To kamar yaya kenan?
To ni da yanzu abin da yake hannu na 1000 ce tak ta rage mun.
Wannan magana haka take kullum daga sati har Monday, duk ko da yaushe akwai abin da zaka ci.
Da yaron nan ma mai
Dalili dai baka rasa shi.
Da yaron nan ma mai PTO ɗin nan ya fito sai in samu abin da zan matsowa ba ku. Rike 500.
To idan ya fito din za a karo kenan?
Rike mana kika sani ko ai saboda lockdown shi za ba fito.
To tsakaninka da Allah, 500 ga ni ga mama ga Sa'idu, yanzu a wannan na ce ma ba komai da za a sarrafa, ya zami da wannan?
Shi da aka ce lockdown, lock, ki ji fasara mana ba a bakin ki ma ki ji lock, loko, lockdown. Ku dinga jin fasara, shi fasarar lock, loko down ko.
Kaga kai baka ba da kuɗi ba kuma kai ta maganganu.
Ito ba ki bukin shi nai 500 din ma ki ba kuɗi ba ne.
Kuɗi ne amma ba wanda za su wadata ba.
To shi kenan, ja cikin a san yadda za a tattala in yadda yaron nan ma mai fito ɗin nan ya fito sai in san yadda zan matso ba in ka muku.
To za a ƙaro kenan.
Rike wani ɗin da kuna ciki dai je ki dai addu'a Allah da lafiya.
Kai, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
To ma da na dawo. Ni zan fita sai na dawo a mana addu'a.
Yawa. Ɗaya ka za ka fita ne?
Eh, ma zan fita, za mu je kasuwa sai a kai mana addu'a sai mun dawo.
To, a'a dakata tukunna kafin addu'a.
To.
Dama ina so in gaya maka.
Eh.
In tambaye ka, ina aminiyan nan tawa?
Eh.
Wanda lokacin bikin kan nan ta wahala. Ba abin da bata yi ba.
Dan baru? Dan baru kenan ku?
Eh to ita din.
Allah sarki.
To shine nake so ka bani, za ta yi bikin ya. Ka bani 5,000 kaga sai in kai mata sai ta ɗan ji daɗi ita ma.
Allah sarki.
Saboda ta wahala sosai a sabgar ka wallahi.
Dubu nawa mama? Dubu nawa kin ci mama?
5,000.
A wannan lockdown din, a wannan shiga lokacin za a baki 5,000 mama.
A'a.
Saboda Allah shi sa, wato shi sa a ranar lahira za a cika mutane dan kama cikin jahannama.
Me yasa ka faɗi haka?
Yawwa mama, saboda kin ga dan Allah ta yi, kin ba za ta ce wuce mai mata ba. Amma kuma yanzu ta
Amma lokacin da ta sha wahala ta yi bikin ta yi abin ɗinka, ai baka ce za a shiga wuta ba. Wai kai me yasa kake irin wannan abin ne hakan nan ne? Iya?
To ai mama, lockdown ba kuɗi a hannun mutane.
Dama ko babu wata lockdown dama an gaya maka kai ɗin nan dama haka kake. Ba ka son ɓamɓaruwa.
To ina kuɗin suke mama, ina kuɗin suke?
Ya za ka ce ina kuɗi suke, waye zai dube ka ce baka da kuɗi? In ba za ka bani ba dai kawai ka ce ba za ka bani ba.
Ne kuɗin
Kai ban taɓa tambayar ka abu ka bani shi cikin farin ciki ba.
Allah ba ki haƙuri.
Me wannan?
500 ce.
Me zan yi da ita? Ai 5,000 na tambaye ka, ban ce maka 500 ba.
Dubu nawa mama?
Biyar. Je ka ka riƙe abinka.
Eh?
Eh ba na so, je ka.
To.
Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum yaya.
Eh, baka da.
Ka fito?
Na fito, an wanke mota ta?
An wanke. Tafiya za ka yi ne?
Fita idan tafi kasuwa ne.
To dama ina son ganin ka ne.
Me ya faru?
Kuɗi nake so zaka bani, kuɗin registration.
Kuɗin me?
Registration.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda zaka ka je ka nemi naka ba.
To yaya, amma dai ai ka san harkar makaranta dole sai an ba da hutu sannan zaka san me ya kamata kai.
Wani ban da kuɗi, 500 ce ko?
Dama ba 500,000 na ce ba ai. 15,000 na ce dama sun isa.
500,000? Ka ji mahaukaci.
15,000 kawai na ce.
500 ce ta rage gashi.
To ya na karɓi 500 me za ta yi ma a registration?
Ai kaji.
Sajida, ki yi haƙuri. Haƙurin nan dai zan daɗa baki duk abin da kuka yi da mijinki ina ji. Na ji duk abin da ya yi. Amma ki yi haƙuri. Eh, ki ƙara haƙuri kan haƙuri ba komai.
Ku karatun na kuma na zamani kuna bani mamaki. Yanzu mu lokacin da muka yi na karatun, da ne firamare ɗina, ne sakandare, na tafi waje Manhattan University. Ka je ka tambaya, za akwai tarihi. Manhattan, mu ne ɗalibai na farko na Manhattan University wanda mu ne suka kore wanda muka yi ilimi ba tare da mun matsa wa gwamnati ko iyayenmu. Mu muke zuwa mu zage mu nemi abin da za mu biya kuɗin makaratu. Mu muke eh, za ka karɓa kusa na karɓi.
To ai kai ma ka ce a da. Yanzu ai ba da ba yanzu ba ce ai 500. To yanzu ya na karɓi 500 me za ta yi min yanzu da fi saboda Allah registration?
In ba in da kana da shi ka tambaye ni.
Gaskiya ya kai wa kuɗi mugun sabo.
In ba kai ma kuɗin mugun sabo ka zo ka tambaye ni, ba ka da shi ka ɗauki naka man kai.
Yaya gaskiya kawai dai shikenan. To sai an jima sai ka dawo.
Kawai mutum bai da aiki hutawa da abanu kaza ba wannan ba wannan ko har abada ni wallahi na gaji. Yaji ma bari muku wasa ba yaji zan nafka muku in zai in samu kamar kwana 40 ban dawo ba. Na so ku fara yanka kunyoyin kuna cinyewa.
Shi kenan mama.
Eh, ki yi haƙuri ba komai.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mama. Kai, mama gaskiya abin da ya yi min ban ji daɗi ba wallahi.
Me ya kuma kai kuma?
Kamar yaya in tambaye shi kuɗin makaranta 15,000 wai ɗau 500 ya bani.
500.
500 kuma makarantar gashi an kusa rufewa. To in yara 500 yanzu.
Ai ni wannan mutum ban san irinsa ba. Kai haƙuri. Allah ya yarda za ka samu yadda za ka yi. Ba ta 500 ɗin. Ba Sajida, ita ma Sajida abin da aka yi kenan babu kuɗin cefane ba ta ke karɓi 500 ɗin nan.
To gashi.
Ki haɗa da waccan ɗin. Ki
Ai kin san ne dama shi 1,000 ce a aljihunsa.
kawai ya ɗauki ɗaya ya baki ya bashi shi ma ɗaya.
Eh, haka dai ya ce. Da ɗaya dama ya fita haƙura ya shi ya bashi ma wannan ɗin.
To ni ma ba hakan ya min ba, ni da nace ban 5,000 ya ɗauko 500 ya miƙo min na ƙi karɓa, ba shi ne ya fita ba.
To bai ta mama addu'a za a yi ta masa Allah ya ganar da shi.
Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi. Ka yi haƙuri.
Allah ya ganar da shi.
Amma mama duk kuɗin sa.
Mu dai ba Kai.
Duk kuɗin sa.
Ina so kai dinga yin haƙuri.
Ha ba.
Ka ji ko? Kana ji? Ka yi haƙuri. Mu dai ba mu da kuɗin da za mu ɗauka mu baka, amma za ka samu cikin fuskar Ubangiji in Allah ya yarda.
To Allah ya kawo.
An ce bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci, kuma Allah ya yarda ba za ka rasa ba.
Kaga kai
Kenan Allah ya kawo.
Eh.
in kai maya maya mu sai ka dinga zuwa kana tsaya mana.
Yawwa.
A ƙyale shi kawai can ba.
Eh.
Ya je da hi da abin da ɗansa ya riƙe kuɗin sa.
Eh, ba komai, ka yi haƙuri.
Shi kenan ku ci gaba da mana addu'a.
Ba komai.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman
A'a, ‘yan mata sun da hutawa. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. Duk Allah ‘yan mata idan ba za ki damu ba. Na tabbatar da zuciyarki za ta gaya miki abin da isa na zo na tsaya a kusa da ke.
Haka ne.
Ƙauna ce ta tafi sabilillahi. Kuma fuska ke na gani akwai alheri a fuskan nan taki.
Kaga malam, ɗan sahu nake nema tun ɗazu ina tsaye a nan gurin ban samu ba.
Eh, eh.
Kaga ai bai dace ka tsayar da ni haka ba akan titi.
To ai ni dama abin da na hango kenan, na ga kin zo kin fallatsi wannan rana ana fantsama rana irin wannan. Ki zo ki tsaya a wannan guri da ki mun wani arziki ki bani lokaci in rage miki hanya zuwa gidanku.
Ni gaskiya ba zan iya bin ka ba.
Saboda ban san ka ba, ban san inda ka fito ba. Ni kuma abba na dama ya sha faɗa min cewa duk wanda na gani a mota ka in ƙarawa motar shi.
Wallahi bai wa Allah ba wasa ne ya tsaya isa na tsaya kusa da ke ba. Amma ki yi haƙuri. Da farko ya sunanki?
Sunana Sadiya.
Sadiya. Wannan tsayawar da kika yi a rana, Sadiya, matsayinki bai kai ki tsaya a nan wuri ba. Ki bani dama in rage miki hanya zuwa gidanku, amma kuma ga cikin ci ai an hana ki irin wannan ki shiga motar wani. Wallahi ba mutumin banza ba ne. Kuma na yaba da babanki da dattijon arziki ne. Ni ba mutumin banza ba ne. San ki nake da kuma san soyayya aure nake miki. Kuma baiwa Allah, duk da cewa ni abun rufe hancin nawa yana cikin mota, ki ba ki fito da abun gaura a hanci da baki ba.
Eh, na riga na wanke hannuna da sanitizer. Ai ina ganin ai ba wani abu ne ko is okay for me.
Allah. A Allah sarki, wannan yayi daidai. Shi sanitizer kin san kala biyu ne. Akwai wanda ake sha. Yanzu kin gani wanda na siyo sha ake yi da safe ka cika cikin ka da shi. In dai ka cika cikin ka da shi to har da dare ba abin da zai same ka.
To, kenan Allah ya sa alkhairi ne.
Alheri ne ba wallahi. Ke ban dama in rage miki hanya.
To.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ki, ki ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan
Sadiya, Sadiya. Wato Sadiya, ina cikin tuƙin nan na muna tafi kawai sai in kura miki ido in yi shiru. A'a.
A to ka ce ma dai ba driving ɗin kake ba, kawai kana kallon fuskata ce kawai. To Allah dai ya taƙaita wahala kenan.
A'a, ba wai na san abin da na san tuƙi ne, na san tuƙin da nake yi. Wato abin da yasa nake kallon ki Sadiya, na fahimci lalle watakila a zuciyarki akwai wani abu na damuwa.
Eh.
Wannan shine dan daga mu hankali.
Ai baka san wani abu ba.
Na'am.
Wallahi kasuwa na je.
Na'am.
Na je siyayya. Gaba ɗaya aka ɗauke jakan da kuɗin gaba ɗaya aka tattara.
Subhanallahi wa iyazu billahi.
Ni kaina na rasa ma abin da zan ce ma Umma in na je gida wallahi.
Subhanallahi.
Wallahi.
Kai barawo bai ba. Barawo bai ba. Na tsaya ina talaka da zuciyarki nake cewa to lalle yarinyar na akwai wata damuwa. Kuma ni ɗauka ne a'a ko gabatar da kan wanda ne baki ji daɗi ba. To wannan ba matsala, kin san sha'anin rayuwa wani kana tsarawa kuma wani na rusawa.
Haka.
Wannan ba matsala. Ba matsala Sadiya. Ai ita rayuwa kullum tsantseni ake da rayuwa. Sadiya ga 10,000. Ki 10,000 ki riƙe.
10,000. Duk nawa ne?
Inda hali ki koma kasuwar yanzu abin da zaki siya ɗin nan ki je ki saya ki kawo gida a amfani da su.
Kai, to na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla Sadiya.
Allah ya sa haɗuwata da kai ya zama alkhairi.
Ai insha Allahu rabbu ma alherin ne Sadiya.
To amma akwai abu ɗaya.
Na'am.
Ni ina ganin gaskiya ba zan iya komawa kasuwan nan ba.
To
Saboda abin ya bani tsoro.
Allah sarki gaskiya ne.
Ni yanzu haka gida ma zan koma.
To wannan ba matsala. To yanzu abin da zaki yi min, mun zo gidan naku ne?
Eh.
Eh, ina ne.
Yauwa. To kaga in ka wuce wannan gidan na farko, na biyu mai baƙin gate.
Eh, mai bakin gidan can na gan shi.
Eh, gidan Alhaji Ibrahim kenan. In ka ce eh kana nan za a nuna maka gidanmu.
Gida da Ibrahim. To masha Allah. To madalla, na gode ƙwarai.
Ni ce da godiya, na gode sosai.
Madalla. To madalla Sadiya.
Kuma in Allah da a cikin weekend zan zo miki. Yanzu abin da zaki min, sai ki bani lamba ko yanzu in na zo zan sanar miki cewa na zo, ko ba gaskiya ba? Yawa, me lambar to?
Ka sa 080
080
66 66 000.
66 66 000. Madalla, an gama.
Shi ne namba na.
To na gode, Sadiya.
Na gode.
Sai na zo don insha Allah.
To, ba damuwa.
Madalla, madalla, yawa.
Almakashina da wuƙata, aska a hannuna, kan maƙiyi zani na yanke ya faɗo na gani.
To, sai ka ji ga ko? Kullum kai ka zo ka zauna kenan ka dinga mutane ihu a cikin gida. Ina Sadiya tukunna?
Alhaji, ka shigo?
Eh. Ina Sadiya?
Yanzu nan ta fita. Kana fita tana shigo, kana shigowa tana ficewa.
Wai kai har yaushe zaka yi hankali ne? Kamar yayin ta fita. Tana fita ina shigowa, to ta sama ta bi na bi ta ƙasa ko ta ƙasa ta bi na bi ta sama da ban ganta ba.
To, ni ma ban sani ba.
Ke ina magana kin shu. Ina Sadiya?
To Alhaji, ba kasa da ni bana ɗauka.
To na kasa da ke, tana ina?
Tana nan wata na aike ta.
Ina?
Nan gidan su da shi da na aike ta.
Wai ke dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, me yake damu ke dan ya Rasulullahi?
Alhaji, daga aike?
Na sha miki zancen na faɗin aiki ke san su ba.
Assalamu alaikum.
Hakin dawo? Allah sarki.
Kamar ya ta dawo. Wato kana ma nufin ma kenan bata ma yi laifi ba kenan kwata kwata, wai har ta dawo bata ma yi laifi ba kenan.
Baba, idan ma laifi ne dai ina ganin kai taiwa. Ni da bata mun ba, ai na lallaba ta a zauna lafiya.
Ke daga nake?
Abba, ina nan makwabta gidansu Abba shi.
Ah? Ta dawo? Ashe tana nan. La ilaha illallah.
Salisu. Me yake damun ka ne? Ba fa wannan magana fa nake ba yi tukunna, fitar ta ce nake magana akai. Fitar ta ce ba ta dame ni ba, ita nake magana akai. Ke wace ke ake ta gidan sa Bashir?
To saboda Allah Alhaji, ga yar aiki a gida ba za a aike ta ba.
Eh, ba za ki wannan ba.
To ka san halin mutanen garin sun su ce yayi girma na aike shi gidajensu.
Kake gama ba da ba su ba duk gaba ɗaya su waye bai ɗauke shi ba yana ƙarami.
A gun me yake yaro a ba za ta ce yayi tsawo, ka san mutanen garin.
Kake kara mu irin wannan. Na ji kun yi shiru kuma.
Mun yi magana an ce mun kashe wani. Kuma mun shiru a ce he mun tahi mun yaƙi.
To wannan abin da yake faruwa, idan halin ta ne ita ko kuma ke nake hali, a sake in gani kuma kama.
To Alhaji, me aka yi?
Na ce a sake in gani kuma kamawa.
Alhaji, daga aike makota?
A kuma aikinta.
Daga yau kike aike namu na kema.
Shi abin da kike mata
Yawa. Ha.
Kai ka ji yaro?
Lala gafara gafara lalla.
Sai ki shigo. Ya kika je kika zauna kika daɗe. Ka sha ya zo babanki. Kin san wani Alhaji.
Ke, kan kujera. Kan kujera.
Kai ba Salisu, sokoncin ka ya cika yawa wallahi. Haba.
A'a, ‘yan mata. Wato tun da na taho daga can gurin a cikin fantsami mai ranar nan, idan na wuce ki ba muke adalci ba wallahi.
Ba kai man adalci ba. Kai ba kai ka fito da ni ba.
Sannan kuma idan na ce maka daɗi ne ya fito da ni ko wahala, duka baka sani ba.
Eh.
Amma kana faɗin idan ka bar ni a ranar nan baka yi min adalci ba.
A'a, abin duk bai kai haka ba, ga haka ba 'yan mata. Ai wato gani ne yanda ake fantsama wannan uwar rana. Ke kuma kin fantsamo cikin ta. Namiji iga mace a rana ai bai dace ba, ana kura ana wane ne, ke kuma kamannin ki ba na kura ba ne ba na rana ba ne. Kin ji abin da yasa na gaya miki wannan magana.
To na gode. Duk da dai ba kanka aka fara ba. Irin ku da yawa mun gansu.
To wannan ba matsala. Da Allah in ba damuwa. A baiwa Allah ki gaya mun sunanki. Ki bani lambar wayarki kuma ki gaya mun gidanku.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa.
Eh.
Ina laifin ma ka tambaye ni sunana da namban wayana. Ai idan ka ga na kai mutum gidanmu, to gaskiya tura ta kai bango. Saboda halin mazaje 'yan yaudara.
To ba matsala. Wannan al'amari dai fata na ya zamanto zuciyarki ta karɓi zuciyata shine magana. A cikin guda ukun gaya min lambar wayarki, ki gaya min kuma ainihin gidanku.
A'a, ba zan gaya maka gidanmu ba. Zan dai faɗa maka sunana da namban wayana.
To wannan ba matsala. Fata na ji kamar yadda nake gaya miki ni buri na ki gane cewar sanki da ƙaunarki isa na tsaya har na miki wannan maganar, amma babu damuwa. Inda hali ba ni lokacin ki in rage miki hanya ɗauke ki daga cikin ranar nan ga shi gida.
Ba na buƙata. Na gode.
To.
Ba ni wayarka. In sa maka namba ta.
Eh to. To masha Allah. Masha Allah. Ina 10,000 ne.
Na gode.
To madalla. Amma kuma ba ki min sunan ba.
Sunana Sumayya Bala.
Sumayya Bala. Na gode. Sai mun yi wa insha Allah.
To.
Madalla.
Na gode.
Na gode.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki.
Masha Allah.
Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki.
Diza, lafiya lau.
Ya gari ya gida. Na kake da kin wani farge farge wani zai mai zuwa kamar kin kuka.
Kwalliya fa nan fa ne tsaf nake jiran Alhaji.
Allah sarki bai Alhaji, Alhaji ina can yana fafutuka. Ke kuma kina nan kina mamancin bakin ciki. Ya ɗauke ki ya lima ki a cikin tukunya lamba 60 ya rufe ki. Ba saki ba sakawa. To wallahi ki ƙoƙari ki kashe wannan auren. Ki ƙoƙari ki kashe shi.
To in gwanda abin kike dama tun muna yara haka kike aki da haƙuri.
Daɗi kike ji?
Ya ina zama na zaki zo kice ni fa haƙuri nake da shi, ni kuɗi ne ba. Kullum addu'a nake Allah ya juyo hankalinsa ni ya biya mun ma aikin haji in je.
A da me kuɗi ne mutum daga sai yana kashe ƴan mata a wajen kuɗi. Ke ƙoƙari kina kullum je me ki kalli ki fa. Kalli fuskar ki.
Salamu alaikum, Anna Hadiza.
Da ke kuka.
Munafuka algunguma. Yar kini bibin tsiya, ki tashi ki bar gidan nan.
Hey masu gida.
Tashi ki fita nace, munafuka.
Sannu masu gida.
Da ba ku kore ki zan ki fita ki bar min gida. Kan ƙara ganin kin dawo kafa ki ta shigo cikin gidan nan. Tunda haka kike munafuka ce ke algunguma. Kan ƙara ganin kafa ki.
Wani tana nan?
Ke?
Mai gida je ki.
A ke ma haka zaki ce?
Eh, ta faɗa.
A'a, ba haka ba ne dan Allah.
Ke ma haka zaki ce?
Ke dai ki je kawai ki haƙuri ki gaida gida.
To shi ke na gode tun daga wancan ya ƙare. A na gode.
A'a, ba zancen ya ƙare ba ne.
Na gode ba komai.
Ya ƙare ƙawance babu.
Kai ki ce na gode.
Ƙawar arziki ce za ki zo ki raba ta da gidan mijinta.
Ni na raba ka da shi.
Munafuka algunguma.
Ki haƙuri mama.
Sajida wallahi ki daina ƙawaye da irin waɗannan mugayen matan. Haka kawai daga zuwa sai ta nemi ta gurgunce miki aure? Ku gome lalacewan auren ki bai ba ya kai na ina ta take gantala a tsakiyar take shekara 10 na jiki na cewa rabanta da aure.
Abin da nake gaya mata kenan, nace ni dai kullum addu'a nake wa mijina, kina kuma ji a ban goyi da bayanta ba.
A'a, ba wai na ce kin goyi bayan ta ba ne, ai ina jin ku duk abin tun da ta shigo nake ji abin da take faɗa. Haka kawai daga zuwa sai ta nemi ta gurgunce miki aure?
Ai baki sani ba, ai gaya mata ne ni ina nan ma kujerar haji ma bata gagara ba ya biya min in je in aikin haji.
Insha Allah.
To kin gani? Wallahi ba komai mama, ba zan abin nan ba, ba zan kula ta ba.
To amin. Kar dai ki ƙara, kar ta ƙara tako kafa ta shigo gidan nan ranta zai ɓaci. In ba aka ban haɗa ku ga baki ɗayan ci muku mutunci.
Yawwa. Ga nan a tsaye ina jiran ka. Eh, inda muka da kai za mu haɗu. To shikenan, sai ka zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sumi sumi. Ina ta sauri da zo na jira ki kar ki zo ki ta faman jira na, gashi na baki hakkin riga ni zuwa. Gashi na baki mutane suna ta faman kallon ki a rana.
Ai ni abin da ya dame ni kawai shine abin da ke cikin zuciyata. Ni kuya magana kuɗin nan. An samu ko kuwa?
Gaskiya ba a samu ba. Kuma ni fa na fara sarewa dan bana tunanin a shekarar nan zan shiga makarantar nan tunda bakin ga ban samu kuɗin nan ba.
A haba dai. Kar ka bani kunya mana. Ya kana namiji zaka riƙa cewa ka sare ka ce mace? Ai maza ba sa sarewa.
To ake san yanayi yadda yake tafiya.
To bari ka ga yadda za a yi. Nawa ne ma ka ce?
8,000 ne.
8,000. To, ga wannan 9,000 ne. Har kuɗin abin hawa. Dan Allah, kar ka saki ka dawo gobe. Matuƙar ba a kammala komai da komai ba. Wannan umarni na ne. Amma irin na masoya.
Yanzu ai haka.
Kar ka damu. Na yi ne don kaina. Don ‘ya'yanmu na gaba idan Allah ya nuna mana mun haifa ni da kai.
Shikenan, nagode. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu sai ki muje in taka miki ko?
Kar ka damu. Ka je kawai. Zan ƙara gaba, ka je ka ci gaba da harkokin gabanka, kuma in ka je za ka gaishe da mama.
Da majala za ki karasa. Insha Allah za ta je. In kin je ki gaishe mu da baba.
To na gode.
Nagode ko?
Dora dora muna karki daga waya.
Abba.
Ba waya ba ni. Munafaka. Ye? Kin ji waya ƙofar gida. Nace kin je na ƙofar gida.
Babu kada.
Yawa, ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Dama kai ne kai waya ne?
Eh, ni ne wallahi.
Ikon Allah. A'a. To ai in Alhaji ga shiga ta kamala, ga mutunci, ga komai. Kuma a zo wajen yarinya budurwa irin wannan kuma a tsaya ana buga waya daga waje.
Gaskiya ne.
Ai yanzu yadda kake haka ɗin nan. Allah na tuba. Da ka zo kalle ka za ka ina cikin gidan ai ba wani abu.
Gaskiya alhamdulillah.
Da kai lan kai sallama ai shikenan.
Allah sarki.
Ka gani, amma waya Allah na tuba aka baya damar kuma a ce in an zo waya za a dinga yi. Ai kaga wani ba zai iya faruwa.
Akwai haɗari gaskiya.
Gobe ba san waya zai zo kuma ya buga waya kawai yarinya ta fito ba.
Wannan gaskiya ne wallahi.
To wannan shine abin gudun.
Insha Allah rabbi ba za a sake ban Allah yadda.
Yawwa.
Nan gaba in na zo zan aikata abin da ka nuna min ɗin nan. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin.
Kuma wannan ya daɗa bani ƙwarin gwiwa. Yanzu ina komawa gida zan sami su iyayena in gaya musu cewa su zo gemu ya ga gemu.
Eh. Yawwa. Alhamdulillah.
Insha Allah.
To wannan abin da ka faɗa dama da baka je wajen ba ni ma nan zani.
Alhamdulillah.
Eh, da baka je ba nan zani.
An gama.
Kaga yanzu wannan dama shikenan, ni abin da nake buƙata kenan.
An gama wallahi.
To na gode.
To madalla.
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 Ga huta lafiya.
Na gode.
To madalla.
Na gode.
Madalla. Sadiya, Sadiya.
To yau dai kayi aron gama da Abba na, ya ka gani?
Yau na ga abbanki ya ganni kuma. Kuma baki sani ba. In haka ce an aka ce haka iyaye suke da an zauna lafiya.
Sosai.
Wallahi tallahi wannan dattijo ya burge ni yanda ya kamata, kuma ni ma zan masa halacci. Zan masa halacci.
Sosai.
To ni abin da nake faɗa ba da wata doguwar magana nake so ba. Ba so nake a maida min gida ya zama sai ka ce inda za a zo a duka yin layi an zo wajen yata ba. Wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, ba na buƙatar wannan. Wanda duk zai zo wajen yarinyar nan in dai ba magana aure ba ne, to Allah kada ya ƙara zuwa. To Allah in kwa ya zo to a tabbata shi ne kuma zai fito manyansa a zo ya magana aure. Shikenan.
Ikon Allah. To ni wa Alhaji magana kullun saboda Allah magana kullun akai na guda ɗaya.
Ni ya zan yi ne da wannan da abin nan ne.
To ni ba na son doguwar magana. Wannan abin da gaya miki a kansa nake so a tsaya. Kowaye zai zo in dai ba magana aure ba ce za a yi daga zuwansa. To Allah to annabi a bari. A fita daga wannan batu a bar shi kawai ya wuce. Kada ya ƙara zuwa. Shikenan.
Auren fa yanzu idan aka ce mutum gaggawa fitowa zai iya sa fa iwari domin ba su shaku ba.
Alhamdulillah. Ya ware mana. Ya ware mana abin da nake buƙata kenan. In bai ware ba ai ya warware min yarinya ko. Nace in bai ware ba ai ya warware min yarinya. Na sa ku shikenan kuma ni an bani ma ku shikenan. To bana buƙatar wani abu. Wannan shine abin da na gaya miki. Kuma a kansa nake so a tsaya. Kin dai ji abin da na gaya miki. Kin dai ji abin da na gaya miki ko?
To sarkin kulle.
To magana za ki gaya min kenan. Wato magana za ki gaya min kenan. Ina so in sa gidana a tsari ke kuma kina neman ki gaya min magana. Har kina gaya min wani mijin kulle. To in ban yi kulle a gida ba ina zan yi kullen? Gaya min ina zan yi kulle. Wani gidan zan tsallaka in je yi kulle? Ko nan gidan zan haura katanga in je ina musu kulle? Haka ake yi? To na gaya miki iya wannan nake buƙata, ba na so in ƙara jin wata dogon magana. Wannan kenan kuma an yi an gama abin da za a yi kenan.
Saboda Allah Alhaji da kulle za a samu mijin aure?
Na ce kin fahimce ni ko baki fahimce ni ba? Kin fahimce ni ko baki fahimce ni ba? In sake maimaitawa ne?
Na a'a ba shi na fahimta din dai.
A'a.
Amma dai ba yanzu ba.
To ni zan a'a kamar yaya?
A
Hajiya? Na ce kamar yaya a yanzu ba za a yi ba kenan? Ba za a yi abin da na ce din ba kenan ko yaya? To shi kenan. Sai a kawo min mutumin ajiye min ko ma waye ya zo ya zauna a gani in ƙara ganin sako ba gidan bayan ba auren ta zai ban ƙara gani. Tunda abin da ke zama haka.
ni na irin wannan mutum wallahi tallahi. Kullum faɗa kullum faɗa saboda Allah da Annabi. Yarinya ƙwaya ɗaya. Ka hana mu saka ita ka tsananta mata ni ka tsananta mu. Ya za a yi saboda Allah na ba a ci yarinya za ta kulle yarinya ta za a yi mijin ya fito. Ai shikenan ai dai mu gani. Allah ya ba mu sa'a. Zai shiga ciki.
Sannu ku da zuwa, sannu ku da zuwa, sannu ku da zuwa.
Yawwa. Masha
Mun same ka lafiya,
Yawwa, alhamdulillah.
Ya iyali?
ya jama'a kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To ma
Duk jama'a lafiya ko?
Lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
ƙara sutura.
Na'am.
To kamar yadda dai aka sani ga bisa al'ada, ɗanmu, ɗanka, ‘yarka, ‘yarmu, to Allah ya haɗa su da juna.
Na'am, na'am, na'am.
To sakamakon haka muka taho nema.
To da kafin mu tsallaka mu je can, ni dai sunana Alhaji Saminu.
Na'am. Masha Allah.
Kaga ya kamata in ji naku sunayen
Eh,
Eh, gaskiya ne.
kuma in ji daga inda kuke ku mutanen ina ne.
Haka.
wannan gaskiya ne.
Eh, tunda kaga wannan shi kamata a fara sani, sannan kuma
Eh, in ya so komai sai ya
Hakan
komai kuma
biyo baya ba.
ne.
sai ya zama wani da gaske.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Komai sai da shimfiɗa.
Gaskiya ne.
Ai, ni sunana Alhaji Kawu Ahmadu,
Gaskiya ne.
ƙanin mahaifin Alhaji Sule mai sa'a.
Sai mai sa'a.
Eh, yawwa.
Haka, to alhamdulillah. Na'am.
Ni kuma sunan na Malam Bala.
Na'am.
Ƙanin mahaifiyar Alhaji Sule mai sa'a.
Shi ne sai mai sa'a. Alhamdulillah.
To Alhaji, kamar dai yadda muka zo muka gani, mun ga fuska, mun ga guri, kuma mun ga halayya, kuma da yadda aka karɓe mu, mun tabbatar an zo guri na mutuntaka.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Saboda haka wannan yaro namu ya ga ‘yar wajenka yana so, to shi ne wakilto mu domin mu zo a haɗu gemu da gemu.
Alhamdulillah.
Eh,
Alhamdulillah. To abin da ni zan so in sanar da ku.
na'am.
Ni dai bana buƙatar wata doguwar magana. Ko ba haka ba? Iyakar abin da ya kama ni sabon sadaki ya kai abin da ya kamata a bar shi kawai nake buƙata. Kuma bana buƙatar wata dogon magana ko tsawon lokaci. Kaga nan da mako ɗaya? Nan da mako ɗaya in dai an shirya, to ni an gama.
A Alhaji, sakamakon kasan kowace nahiya da akwai irin al'adarsu.
Na'am. Gaskiya ne.
A bayan sadaki, tunda shi ne a kan gaba, da akwai waɗansu 'yan tsaraba-tsaraba da ake da buƙata ne?
Na'am. A'a. Wannan buƙatar me Alhaji? Buƙatar me? Ai sadakin nan shine abin da ake da buƙata. Ba tsawwala shi ba, ya kai matsayin da ya kamata ya kai, ya kai yadda aka ce a bayar. Alhamdulillah.
Yau me ake nema kuma? Duk abin da yaron nan zai yi bayan sadaki a to shi dora kansa. Mu koma ce muka yi tilas ai ba. Ba ta wata Ni abin da ke so da ku yanzu, in kun koma ku tabbatar mai ku sanan mai cewa na bashi.
Masha Allah. Na'am. Alhamdulillah.
Eh, ina shiga gida yanzu zan sanar da su cewa an gama, na bayar, an wuce wajen.
Masha Allah.
Wannan ba wani abu.
Insha Allah mu kuma za mu zo da lakadan.
To.
Ba ajalan ba. Lakadan za mu zo da shi.
Lokacin da za mu taho.
Na.
Shi yaro abin da yake magana a kai, mai ƙoƙari mu yi magana kada abin ya wuce mako ɗaya.
Au, alhamdulillah. Alhamdulillah, to ai shikenan.
Masha Allah.
Babu damuwa.
To masha
Babu komai. Alhamdulillah, to sai ai mana addu'a.
To yo annabi salati.
Allah ya kara masa daraja da fadila da wasila da haske.
Salamu alaikum. Yawwa. Kai na umma ta ku take?
Tana ciki.
Kira mu ita.
Mama!
Na?
Yawwa.
Alhaji ka shigo?
Alhamdulillah. Yawwa.
Gani Alhaji.
To, an fa kammala komai. Eh. Iyayen Alhaji Sule mai sa'a da suka zo. To su ne yanzu muka tattauna da su muka gama duk abin da ya kamata akan auren shi Sulan da ita Sadiya. Yanzu mun kammala komai mun gama, kuma an gama komai an sa lokacin ɗaurin aure. Kin ga alhamdulillah.
Alhaji daga fita sai magana aure kuma da tsintsiya ba su taɓa kata gidan nan ba.
Yo me ake jira? Ni wani abu nake jira su kawo aka ce da ke?
A muna nema.
Ha, kai kaka mu hauka.
Ko ba yawa dai muna nema.
Ba abin da muke nema. Mu abin da muke nema kurin mu ne masu bayarwa, mu ya kamata a bi. To kuma an biyo mu mun bayar alhamdulillah. Yo me kuma a ciki?
Ka fatina Alhaji. Ko tsintsiya ba ka gidan nan ba ba.
Au. To kuma shi ke shi kuma abin da kike nema kenan ki. To na dai ga miki dai wannan da ya riga an yi an gama gashi nan sun gama komai mun kulla maganar mu kuma an tattare komai in kai Salisu mun gwada mi gama wannan ciki.
Ni dai an kusa aurar da mu. Dama duk mun gaji.
Umma, wai me yasa Abba baya sona ne? Duk lokacin da za a sa rana baya sanar da 'yan uwa da abokanan arziki.
Allah sarki, ba san ki ne ba yi ba. Duk uba baya sai ga yarsa a gida tana zaune.
Amin. Amin.
To, tana ga haka na raba komai shi zai yi.
Eh to in dai haka ne da riba. Mai mu ne da riba.
Tunda ba kai za a kai.
A ke ma din da za a kai ba fa ke kadai za a kai ba. Ai kafa ta kafa ki. Da amana. Zan je in ma ke in ma ba za ki iya zuwa ba ni zan iya zuwa. Shi ya san waye ni.
To, wannan abu mu dai sai da mu yi addu'a.
Ai.
Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin al'amarin nan.
Mama.
Na'am.
Ina ga sai ku haƙuri.
To.
Kin san rayuwa ita ba ta juyi ta ne.
Haka yake.
Yanzu hakimin Yamadawa ne ya turo za mu yi wani za mu mitin.
Mitin?
Tun daga can Yamadawa.
To tsaya tukunna nace me ka ajiye a gidan?
Haƙuri mana mama.
Haƙurin za a ci?
Mama mu neman mu za ta bi. In ba a taɓa an nemo ba. Wutar sai a nemo mu.
Kana ji?
Eh.
Kamata yi tsakani da Allah tunda har ka ce za ku kwanaki. Abin duk da za mu buƙata kafin dawowar kai kamata ka bamu. Ya kamata ma ka haura tun da tafiya ba a san.
In kai tafiya kai ne da ita in za ka yi ta in kai riga kai ta ita ce da kai.
Gaskiya ne ƙwarai kuwa. Na eh? To ga nan mutuwa ga nan. Mace ɗin ne hajiya sai na dawo.
Sajida, wannan yaron kwa da hankalinsa? Wa inna ilaihi raji'una.
Waya ina ka makale ne? Tun ɗazu nake ta jiran ka, ka zo ka bar na tsaye akan hanya ga rana. To ko hanya ce ta gagara biyuwa. Kaga, rana nake ji. Zan tafi bakin makaranta in tsaya ka jira ni a ƙofar makaranta. To shikenan sai ka ƙaraso. Ba ma sai ka wahalar da kanka ba. Gani na zo.
Yau dai na ce maimakon ki zo ki jira ni, gwanda ni na zo na jira ki, domin ba na son na baki a rana.
Kuma ma gashi yau ɗin ba rana. Cewa ne bari in tsaya mu taho tare da mai hidima da zuciyarta.
Gaskiya ne. Na kuma ji daɗi fa.
To ya maganar makaranta?
Makaranta alhamdulillah.
Ka san fa yanzu sai ka ba a hankali. Ka san 'yan matan jami'a sarai.
Ba ki da matsala, na sani insha Allah.
To, godiya nake yi. Yanzu abin da nake so da kai, kaga ba na so a rena mun kai ko kaɗan.
Somi.
Ga wannan kaɗan fara amfani da shi. Ka sai ɗan abubuwan da ya kamata a fara kafin magani.
Ai haka?
Kar ka damu, haka za a yi.
Shikenan, na gode. Yanzu na zama kenan komai sai dai a yi mu. Ni ba zan iya yin komai ba.
A'a, yanzun kai dama dole sai dai a baka. Bayarwa gare ka sai dai nan gaba.
Somi, somi. To na gode.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu ka dai amarya.
Sannu Alhaji.
Yawwa. Malam. Yaya gida?
Lafiya lau.
Madalla. Amarya, amarya.
Ba ma laifi.
Yaro ya gida?
Lafiya lau.
Madalla. Yaya Sadiya ce ba matsala ne?
Ba ku.
To ku yi haƙuri saboda rashin wuta, in an jima za a kunna inji. Eh, za a kunna inji, a kunna AC.
To, ɗakin na da za ka kwana ma da AC.
Eh? To yanzu kai abin da zai dace. Ai kyautuwa a ce ka tashi ka kama hanyar gida. Dare ka ima ko kuwa?
Eh, gaskiya ne, ni ina nan ai.
Ina. A yau kuma Allah na tabbatar da dai amarci ne, ka zo an yi amarci, an abin nan shikenan ko kuwa? Yanzu unguwan nan ka je ka hau a je ta sau.
To.
Ka je ka hau a je ta sau ka tafi gida.
Na na.
Aina.
Na.
Ba ka san tafiya kenan.
Na, yi na na.
To in kaga dare yayi maka zo mu je in kai ka inda zaka ka za ka kwana, garin yawa sai ka tafi gida.
A'a, na na. Na san na.
Kin ji shi ko Sadiya?
To ai ni Alhaji ina ganin ai ba wani abu ba ne. Dan wani lokaci dan kaɗan ne. Kawai ka bar shi.
Yanzu ke haka kuke a gidanku?
Eh. Wallahi. Ka rantse da Allah ba haka ba ne in banda na gaya muku.
Eh. To rufe. Rufe. Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji ba. Bo shi bakin kan sai ba ka bani lokaci tukuna. Sai bakin matata tukuna. Amma ba za yi a ce kuma kai ne za ka zo ka kar ka buɗe. Ina kar ka buɗe,
Ga na na Allah da iko.
To ke tunda na ga sha'anin wannan kanan naki haka yake, ku garin ku haka kuke, to mu garin mu ba haka ake ba. A haɗo ki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki, wannan an daina tun zamanin tsumburbura aka daina wannan harkar. Amma ba zai haka ne. Ai billahi lazi idan sharafa kake ana shafa ma ruwa a ce sai an baka wannan kazar sannan ka faɗo faɗo, idan ba sai dai ka wuce lahira ba shege nake wallahi tallahi. Yanzu sai ki je ki zauna da shi sai bakin naki. Amma mu a ƙa'idar mu ta musulunci, wannan yaron haka da a zo a ci za a kwana da shi a ɗaki ko da shi, to ana ya za a kwanta nan gurin?
Ina za a kwanta ne? Ai ne ɗaki yau.
A ina? A zai yiwu. Ai ba garin Wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
Ba ne mun.
Sadiya, tunda haka kuka yi mun, to shikenan, sai ki
Lemon, lemon.
Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki.
Wajen halinka ne za ka kuma.
Shiga tsilla tsilla, mai gida ya shiga hau.